إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yau muna a ranar Asabar kenan, 27 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1444, wanda ya muwafaka da 15 ga watan bakwai shekara ta 2023 miladiya, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. Ci gaba da karatu mai dogon zango da muka fara lokaci mai tsayi dangane da raddi da bayyana abin da yake na gaskiya a kan littafin Abubakar Matsatai da ya rubuta, ya cika shi da ƙarerai da ha'inci da cin amana zuwa ga Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda wannan zama shine zama na 10. Mun yi na farko har zuwa na tara. To yau insha Allahu ta'ala za mu ɗora a inda muka tsaya. To a gurguje, abinda za mu tattauna yau a kansa shine wata yaudara ko ha'inci da shi Abubakar Maɗatai ya rubuta a littafinsa, wanda wannan ya ba wasu daga cikin jahilai mabiyansu ƙofa suka zo suna ta yayata wannan magana ɗin a tsammanin su cewa wannan abin gaskiya ne. Shine batu na jingina Wahabiya da ainihin wato Boko Haram, wanda an samu a cikin jahilan sun fiffito suna ainihin kama sunayen wasu daga cikin malaman sunna kamar Malam Ja'far da kuma Malam Albani Zaria, cewa su ne suka assasa Boko Haram, su ne tushen Boko Haram. So yannan maganganun da kuka sani duka tushen su shi ne Abubakar Maɗatai, wato sun samu asali ne daga abin da shi Abubakar Maɗatai ya rubuta. Da ya rubuta, su kuma waɗannan jahilai sai suka ɗauka suka zo suna yaɗawa a midiya cewa ai Wahabiyawa su ne wato Boko Haram, su suka ainihin wato haddasa Boko Haram a cikin ƙasa Najeriya da kuma sauran ƙasashe makwabta. To wanda wannan yaudara ce da shi Abubakar Maɗatai ya yi a cikin littafinsa, wanda ba kowa ya san da haka ba. Tunda rubutu ne, a rubutu ne. So idan ba ku san asalin abin ba, to shine ba za mu yi muku bayani a cikin wannan ƙazamin littafin nasa mai suna Al'awasim, wanda ba abin da ke cikin wannan littafin in ba ƙarya da yaudara da cin amana da kuma jahilci. Shi yasa karatukan da suka wuce muka yi bayanin cewa wannan littafi kamata ya yi ko balma wajaba ya yi ga shi Abubakar Maɗatai ya fito ya ainihin barrantar a kan ƙarerayin da ya yi a cikin wannan littafin.
Kuma ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ya nemi gafarar wa'inda yawa ƙarya ta hanyar yi musu addu'a wa'inda suka mutu. To a gurguje, a shafi na 30 da ko kuma kamin shafi na 30, idan mai littafin ya duba shafi na 639 a cikin shi wannan littafi na Abubakar Maɗatai, ya rubuta wata magana a cikin fihirsa da ya kawo ta littafin. Shi ne ya ce maudu'i na 30 ko kuma shafi na 37, wanda idan an koma ya tattauna wannan unwanin. Shi ne ya ce nazaratun fi kitabi a kashfu shubuhati, kashfu ashubihati wa ma fihi min al'alaqati bi jama'ati Boko Haram, bi jama'ati Boko Haram. Kun ji abin da ya rubuta. Ma'ana nazaratun fi kitabi kashfu shubihati, kashfu ashubihat, wato nazari, tunani ko bincike a cikin littafin da ake kira da kashfu ashubuhat wa ma fihi, da abin da ya zo a cikin shi wannan littafin, min al'alaƙati, na alaƙa, bi jama'ati Boko Haram. Wai a cikin littafin a Muhammad ibn Abdul Wahabi rahimahullahu ta'ala mai suna Kashfush Shubuhat, Kashfu Ashubuhat, wai a cikin wannan littafi akwai abin da yake nuni na alaƙanta wato shi wannan littafi ɗin da Boko Haram. Wato yana ishara kan cewa su aƙidar Boko Haram ko fikira ta Boko Haram wato ta fito ne daga shi wannan littafi ɗin na shi Muhammad Ibnu Abdul Wahab. To idan muka koma shafi na 37, mun ji unwanin da ya yi na shi nazaratun fi kitabi kashfu shubuhat wa ma fihi min al'alaqati bi jama'ati Boko Haram. To idan ka koma shafi na 37, a ciki ya kakkawo wasu maganganu daga shi wannan littafi ɗin na shi Kashfush Shubuhat, wanda a ciki ne na wasu maganganu da shi a Shehu Muhammad ibn Abdul Wahab ya kawo, yake ganin cewa waɗannan maganganu su ne wato tushen Boko Haram, su suka haifar da Boko Haram. To kamin wannan magana yake cewa na kawo maganganu alfuqaha waɗanda ake kira da alfuqaha, wanda sufaye ne, ‘yan ɗariƙa ne, wanda suka yi suka ga shi wato Shekul Islam Muhammad Wahab. To ya ce ya kawo wannan littattafan, ya kawo wannan maganganun ne daga cikin littattafansu, liya'lama alwaqifu ala hadhihi alkararis, domin wanda yake bincike, wanda yake linƙaya ya samu tsayawa wato a cikin wayannan takardu, anna kathiran min fuqaha'il mazahibil arba'a, cewa mafi yawa daga cikin mazhabobin, mafi yawa daga cikin fuqaha'u na mazhabobi guda huɗu, wanda wannan tadlisi ne yayi. Sufaye ne ya kawo maganganunsu, amma sai ya makale sai ya ce fuqaha, saboda idan ya ce mafi yawa daga cikin sufaye, to dama ai an san akwai rigima tsakanin Ahlus sunna da su sufaye. To amma da ya zo sai ya kauce, sai ya kauce, sai ya ce wai fuqaha, wai fuqaha, wanda wannan tadlisi ne.
Domin daga cikin waɗanda ya kawo maganganunsu waɗanda suka yi suka zuwa ga shi Muhammad ibn Abdul Wahab akwai Ahmad Assawi mai littafin wato abin nan mai tafsirin Hashiyatu Sawi alal Jalalaini. Wannan narkakken ɗan bid'a ɗin nan muna ji ana cewa littafin Sawi da Hausa, sanan littafi ne wanda 'yan ɗariƙu ke amfani da shi wajen tafsiri musamman a watan Ramadan. To wannan yanzu adalci ne yanzu idan ka zo faɗan sa ka ce wai faƙihi, a ga ya kamata ya ce sufi, saboda a tantance waɗanne kake magana a kansu. Yawwa, wanne kake magana a kansu? Shi wanda ya soki Muhammad ibn Abdul Wahabi, shin ahlus sunna ne ko ɗan bid'a ne? To ire-iren su ne kawo maganganun su wanda sun ka yi suka sosai a kansa. To shine sai ke cewa ya'tabiruna ibna Abdul Wahhab min al-khawarij huwa wa atba'uhu. A su waɗannan da ya kawo maganganunsu waɗanda ya kira su da alfuqaha daga cikin mazhabobi guda huɗu, ya ce ya'tabiruna ibn Abdul Wahhab, su suna kallon Ibn Abdul Wahhabi min al-khawarij, yana daga cikin khawarij, huwa wa atba'uhu. To ai kuma na yanzu na wannan zamanin ai haka kuke kiran wahabiyya, haka kuke kiran mu. Sai ku ɗauko hadisai waɗanda aka yi magana akan al-khawarij, sai ku zo ku ce a'a, ai ahlus sunna ake nufi, ai sifofinmu ne, ai ɗabi'unmu ne, ai hadisan suna magana ne kanmu. Sai ce wa kana saffakan lidima'il abriya'i, sa'annan wai ya kasance su waɗancan sufayen sun ce wai Ibnu Abdul Wahhab ya kasance mai yawan zubar da jinanai ga waɗanda suke barrantattu, wai yana yawan kisa. Su kaga wannan ishara ce na alakanta da'awar shi Ibnu Abdul Wahabi da kuma jihadinsa da ni da Boko Haram, wanda za mu zo mu yi ta'aliki a kai. Sai ce wa yaz'umu, kuma Abubakar Maɗata ya ce shi Ibnu Abdul Wahabi yana raya annahu huwal muslim, wa yana da'awa yana cewa shine cikakken musulmi al-mukhlis. Sai ce wal kullu ghairuhu mushrikuna. Duk da wa kullun ya kamata shine ya zama fasaha, ba wal kullu ba. To wannan larabcin na Abubakar Maɗatai akwai gyara a kansa. Wa kullun, ko wa kullu ghairihi. To ibaran ma ya za mu gyara ibara don larabcin kwata-kwata bai yi ba. Wal kullu ghairuhu mushrikuna. To me ma'anar wannan? Wannan ba ya da wata ma'ana. Abin da yake son ya ce wai duk wanda ba shi ba to yana daga cikin wato mushrikai. Shi abin da yake son ya faɗa a cikin wannan jimla ɗin. To sai zo ya kwaɓa ya kawo abin da in kai ba ma Bahaushe ba ne to ba lalle ba ne ma ka fahimci ma abin da yake nufi a nan. Kama satara fi kalamihi, ya ce kamar yadda zaka gani a cikin zantukan shi da zan kawo maka, min kitabihi allazi satarahu bi banani, daga littafin da ya rubuta da hannunsa, wasammahu, sai ya samu wannan littafi suna da cewa me? Kashfu Shubuhat, ay alal hikaya, Kashfu Shubuhat, yayi shubuhohi da ainihin su yan bid'a mushrikai suke kawowa a harkar tauhidi. To da ya zo daidai wannan gaba sai ya lamba, da ya lamba sai koma can ƙasa ya yi dajiya, wato ga hashiya kenan, sai ya sa lamba ta ɗaya hawayo a shafi na ɗaya na 37. Sai ce wa hazal kitabu, shi wannan littafi na Ibnu Abdul Wahabi wato Kashfu Shubuhat, sai ce min bala'atil wahabiyya. Ka duba fa, Min bala'atil wahabiyya, yana daga cikin musibin wahabiyya. Allazi amma al'alama, littafin da yake ya game duniya gaba ɗaya, hatta dakhala biladana, har sai da littafin ya shigo garuruwan mu, ya durusu talabatu minhu, wanda ɗalibai suna karatun wannan littafi ɗin. Ko yudrasu talabatu minhu, duk larabcin na iya ɗauka, wanda ana karantar da ɗalibai daga wannan littafin. Sai ce fa wallahi, ina rantsuwa da Allah, in ji Abubakar Maɗatai, in lam yuqaf dirasatuhu lil gilmani, in har ba a dakatar da karantar da Kashfu Shubuhat ga ƙananan yara ba, to fala nabra'u min aqidati Boko Haram, ba za mu taɓa kuɓuta da barranta daga wannan aƙida ta Boko Haram ba. Abin da ya faɗa kenan. Me dalilin sa na wannan magana? Saboda shi Ibn Abdul Wahhab a cikin littafin ya kawo maganganu wanda yana jingina kafirci da shirka ga su gulatu sufiya, ubadul qubur da sauransu, masu kiran wani Allah idan sun shiga musiba, sun shiga bala'i, a kawo musu agaji, sa'annan zaka gansu suna zagayawa akan kaburbura da sauransu, har suna yanke-yanke a wurin kaburbura ɗin, abin da yake sananne ne a zamaninsa. To wanda a wancan lokacin zaka ga da malamai ake wannan abin, ba ma jahilai awam ake bari suna wannan shirkar ba. To shine idan shi Ibn Abdulwahab ya zo yi musu raddi da waɗanda suka yi rubuce-rubuce suka ce wannan abu ai ba komai ba ne, yawa ai addini ne, sun yi rubutu sun ba abin kariya. To idan ya zo maida musu martani, yakan kira su da cewa mushrikai masu shirka, masu shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. To waɗannan maganganun da ya yi a cikin Kashfu Shubuhat na itilaƙin lafazin shirka ko kafirci a kansu, zaka je yana cewa mushrikan zamanin ko mushrikai a wannan zamani namu. To shi yasa shi Abubakar Maɗatai yake ganin cewa in dai ba a dakatar da karantar da wannan littafi wai ga ƙananan yara ba, to ba za a kuɓuta daga ainihin aƙidar wato Boko Haram ba. So abin tambaya misali, ita Boko Haram mun san cewa daga baya ta zo a wannan ƙasa tamu Najeriya, an yi shekarun da babu ta kuma babu tarihinta. Shin a wancan lokacin da babu Boko Haram, a wannan lokaci ba a ma san za a haifi wato shi jagoran nasu ba, kuma ana karantar da shi Kashfu Shubuhat ɗin. Me yasa a wannan shekarun aru aru ba a samu Boko Haram ba? Me yasa? Sa'annan yanzu da ka iya cewa an daƙile su, to shin an daina karantar da littafin ne shi Kashfu Shubuhat? Shi yasa aka yi gallaba, aka yi rinjaye akan su Boko Haram? Wannan duk tambayoyi ne zuwa ga shi Abubakar Maɗatai. So wanda zaka ga babu amsarsu, babu amsarsu. Yawwa, Boko Haram ba ta da alaƙa da littafin Muhammad Ibnu Abdul Wahabi ta kusa ko ta nesa. Yawwa, don suna ɗaukar littafin suna karantawa, to wannan baya nuni kan cewa ai wato su suna da alaƙa da shi. Domin cikin wayanda ma ba musulmai ba, ai suna ɗaukar littattafan musulunci kuma suna karantawa, su fassara su bisa son ransu. Yawwa, bisa son ransu da son zuciya irin nasu. To haka idan an samu wani ɗan Boko Haram ya ɗauki littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ko Muhammad Ibn Abdulwahab ya karanta, ya fassara shi yadda yake so, ya mai fassaran gatari. To kaga ai babu adalci ka zo ka ce wai a'a, wai daga wannan littafin ya ɗauko wannan aƙida. Domin in haka ne, ba ahli sunnan da baya karanta wannan littafi, to da dukkanin mu ko mun zama 'yan Boko Haram. Da kowa ya zan ɗan Boko Haram ai, inda a ce wai Kashfu Shubuhat shine ke mayar da mutum Boko Haram kamar yadda shi Abubakar Maɗatai ya faɗa. To da duk ɗan izala a nan cikin gida Najeriya da sauran ƙasashe, da kowa ya zama ɗan Boko Haram. Amma kaga ba haka ba ne. Ko lokacin da aka yi Boko Haram ɗin, ai ba dukkaninmu mun ga zama Boko Haram, bal ma mu muka yaƙe su.
Yawwa, daga cikinmu aka samu waɗanda suka yaƙe su, kamar shi Malam Ja'far rahimahullah, Malam Albani Zaria rahimahullah. Wannan sanannen abu ne. Sannan cikinmu aka samu waɗanda suka zauna da su, suka yi muƙabala da su, kamar Dr. Idris hafizahullah ya daga cikin waɗanda suka yi muƙabala da su. Farfesa Isa Ali Pantami ya daga cikin waɗanda suka yi muƙabala da su. Dukkaninsu kuma suna cikin Wahabiyawa, suna cikin Ahlus Sunna. To yaya za a yi aƙida ta ɗaya da kai, ko kuma na yarda da abin da kai kake akai, kuma zan zauna in yi muƙabala da kai? So to kaga wannan sharri ne na Abubakar Maɗatai da ƙarya da cin amana. Ka ji fa abin da ya faɗa: in ba a dakatar da karantar da littafin Kashfush Shubuhat ga yara ba, fala nabra'u min aqidati Boko Haram. Haka ya rubuta gashi. Ba za mu barranta mu kuɓuta daga ainihin aƙidar Boko Haram ba, wanda wannan ƙarya ce, eh, ƙarya ce, babu alaƙa ta kusa ko ta nesa. Eh, Kashfush Shubuhat ba inda Muhammad ibn Abdul Wahhab ya rubuta a cikin littafin ya ce a'a, duk wanda bai yarda da kai ba ka kashe shi. Babu, babu shi. Iya abin da ya rubuta shine ƙoƙarin a wato walwale shubuhohi da malaman bid'a, yawwa, masu ɗaurewa shirka gindi suka yi. To shine ɗauko waɗannan shubuhat ɗin a walwale su a ilmance bisa hasken Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da kuma fito da abin da yake shirka da abin da yake tsantsar tauhidi. Shine abin da Muhammad ibn Abdul Wahhab ya yi. A ba inda littafin zai ce wai ka je ka ɗauki makami ka kashe wane don bai gamsu da kai ba, ko kaza da kaza da sauransu. Babu. Sannan me alakanta jihadin Muhammad ibn Abdul Wahhab da kuma abin da su 'yan Boko Haram suka yi? Me alaka? Muhammad ibn Abdul Wahhab jihadi yayi fa. Jihadi yayi, wanda jihadi yana da dawabit, yana da sharuɗa, yana da rukunai, wanda jihadin da shi Ibn Abdul Wahhab duk ya cika waɗannan sharuɗa ɗin, domin jihadi yayi ƙarƙashin daula. Yawwa, ƙarƙashin daula wadda aka kafa bisa jagoranci Sarki Sa'ud. Ka gani? Su kuma yan Boko Haram a'a, daular ma suke yaƙa. Juyin mulki suke nema, su yi ƙoƙari su kashe mutane, su kashe shugabanni, su waye gari su ne shugabannin. Amma shi Ibnu Abdulwahab ya haɗa ƙarfi da ƙarfe ne tsakaninsa da sarkin zamaninsa, shine sarkin wato Alhijaz a wannan lokaci, shine Sa'ud. To shi wannan Sa'ud ɗin a shi amfani da ƙarfin mulkinsa da sarautarsa, shi kuma Muhammad ibn Abdulwahab ya yi amfani da alƙalaminsa da iliminsa, sai suka haɗa ƙarfi da ƙarfe, suka yi mi? Suka yi jihadi tare, wanda kuma an kafa daula ta musulunci, wanda ita ce yanzu ake cin albarkacinta har yanzu. Ɓurɓishin wannan tauhidin ne shine yake wanzuwa har yanzu a ƙasar Saudiya, wanda kamin wannan lokaci sufaye ne gaba ɗaya suka mamaye wuraren. Aka zo ana ta ainihin kewaye kaburburran wato tsakanin wato wayannan garuruwa ɗin, musamman Makka da Madina. Tsakanin Makka da Madina, duk inda aka samu wani kabarin wani magabaci sai a zo a mayar da shi wani gunki ana bauta kamin wannan lokaci. Amma jihadi da albarkacin da'awar Ibn Abdulwahab sai zan an kawar da wannan, an gusar da shi gaba ɗaya, wanda shi yasa duk duniya ba daular da za ka samu tsintsar tauhidi bisa hasken alkitabu wa sunna kamar daular Saudiya. Duk duniya babu. Kuma duk wannan albarkacin turaf ne na shi wannan da kake ƙoƙarin jingina masa Boko Haram. To me yasa gaba ɗaya ita daula ɗin bata zamo 'yar Boko Haram ba? Me yasa daular Saudiya bata zamo 'yar Boko Haram ba? Eh, so to kaga wannan yaudara ce ta Abubakar Maɗatai, wanda ya zo ya rubuta a cikin littafinsa, kuma aka samu jahilai, har wani jahili ya fito yana cewa ai Malam Ja'far ɗan Boko Haram, wal iyazu billah.
Ai shi asasa Boko Haram. Ai Mala Albani Zaria rahimahullah ai dan Boko Haram ne, balma shi asasa Boko Haram. Ka duba fa. Ka duba fa. To a nan ya ɗauka shi wannan yaron da kuka je na wannan magana a wannan littafin na Abubakar Maɗatai ya ɗauka. Saboda haka ummul khaba'ith na wannan fitina na wannan ɓarnar gaba ɗaya, Abubakar Maɗatai shine ummul khaba'ith. Shi rubuta a cikin littafinsa, wannan jahilin ɓeran faira yake kowaye wali mai singilet. A nan ya ɗauka har ya fito yana ainihin kama sunayen wasu yana ce musu ‘'yan Boko Haram. Wanda DSS suka kama shi ya zo ya ba iyalansu haƙuri da almajiransu. So to kaga Abubakar Maɗatai shi ya kamata a fara kamawa. Eh, shi ya kamata, don shi ne ya fara rubuta wannan ƙarya da wannan ƙazafin. Kuma shi ya yi shi ne umuman ga dukkanin ahlus sunna. Umuman ya yi abin, bai taƙaita ga iya wasu malamai ba. To gashi nan da kansa yana faɗa. Eh, ka gani? Da rantsuwa da komai, fa wallahi in lam yuqaf dirasatuhu lil gilmani fala nabra'u min aqidati Boko Haram. Ina ka samu wannan? Wallahi tallahi in haka dai da yanzu duk duniya ma ta juye ta koma ƴan Boko Haram. In dai littafin Kashfu Shubuhat karanta shi, karantar da shi, shi yake haifar da Boko Haram, to da yanzu duk duniya ta zama 'yan Boko Haram. Eh, inda wai haka ne, amma kaga ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Kuma abin da ke cikin Kashfu Shubuhat, ai tun kamin zuwan shi Ibn Abdul Wahhab akwai shi a rubuce cikin littattafai ai. In ka koma littattafan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akwai. Ya yi duk wa'annan maganganun in ka koma cikin Majmu'ul Fatawa da sauran rudud da ya yi ga gulatu sufiya. Musamman in ka ɗauki littafinsa abin nan Ar-Raddu alal Bakari. Kusan za ka iya cewa ma shi Ibn Abdul Wahhab daga can ne ya ɗauko abin. Daga can ne. So da Allah, ko ba ka son mutum, ko da akwai saɓani tsakaninka da mutum, to ka daina rubuta abin da yake ƙarya ne ƙarara. So amma shi Maɗatai ba zan yi mamaki don ya faɗi haka ba. Eh, ba zan, saboda kwangila aka ba shi. Wasu malamai suka ce ɗauki alƙalami ya je yawa ahlus sunna ƙarya, kuma ya je ya kawo musu littafin kuma suka yaba. Suka yaba, kwangila yi. Eh, kwangila yi. To, aka dai ci gaba da cewa allazi ammat zawaya biladana min tafjiril qanabil fil jawami wa qatlil muslimina bighairi haqqin. Wai duk kashe-kashen da aka samu daga Boko Haram da tada bama-bamai da kashe mutane a masallatai, wai dalili shine littafin Kashfu Shubuhat, in ji Abubakar Maɗatai. Maƙaryaci lamba ta farko, maha'inci lamba ta farko. Eh, wannan ƙarya kai, wallahi ƙarya kake, duk mai hankali ya san ƙarya kake yi. Washahidu ya ce bi gairi haƙƙin, washahidu ala hadha ma narahu mabsusan fi hadha alkitabi wa ghairihi. Eh, wai abin da yake bayar da shaida akan cewa duk tashi-tashin bama-bamai da aka samu da kakkashe mutane a cikin masallatai na Boko Haram da aka samu, wai tushensa shine littafin Kashfu Shubuhat, wannan ƙaramin littafin da ake koyarwa a Islamiyya ga ƙananan yara, ga ƙananan yara. Yace a shahid akan haka shine abin da yake birjit a cikin littafin. Eh, shine wanda na yi muku bayani na cewa abu kaza shirka ne, ko masu bautar kabari mushrikai ne, ko masu kiran wani Allah in sun shiga bala'i mushrikai ne. Wai wannan shine dalilin zama Boko Haram. Wanda ai dama wannan kowa ya sa aqidan mu ce, aqidan malaman mu ce, kuma rubuce take a cikin littattafai. Ai wannan abubuwan muna faɗa shirka ne, shirka ne. Sannan nan dawo ɗauki littafin abin nan Nurul Albab na Sheikh Usman Dan Fodiyo. Kusan duk abubuwan da zaka iya cewa wato Ibn Abdulwahab ya faɗa a cikin Kashfu Shubuhat, to Shehu Usman Dan Fodiyo ya faɗi irinsa ko sama ma ga haka. Sama ma ga haka. Ya zo shi gaba ɗaya ya kasa mutanen Hausa gida uku. Ya kasa su. Daga cikin kasan ya ce akwai tsintsar mushrikai kuma suna da awon musulunci. Shi ma kenan Shehu Usman Dan Fodiyo shi ma dan Boko Haram ne. Sannan me yasa baka fito ka ce shi Nurul Albab shi ma yana daga cikin dalilan da yasa aka samu Boko Haram ba? Ai akwai irin waɗannan maganganu a ciki ko ma ɗoriya ma akan haka. Duk yayi bayani. Duk yayi bayani akan masu zuwa gindin wata bishiya su zuba gari ko gidan tururuwa ko abin da ya kama da wannan. Duk yayi bayani ya ce wannan shirka ne, kafirci ne. Ko masu ɗaura layu suna rubuta layu su haɗa da jini da sauran abubuwa ko wani ɓangare na naman dabbobi kamar macizai da sauransu. Duk Shehu Usman ne ya ce masu yin wannan kafirci ne, shirka ne, kuma da malaman zamaninsa yake, domin su ke waɗannan abubuwan ɗin. Ya ce kuma suna da awon musulunci. Ashe kaga abin da Abubakar Maɗatai son zuciya ne. To idan ka ɗauko ka zo za ka yi almuƙarana tsakanin littafin Nurul Albab da kuma shi Kashfu Shubuhat, za ka ga kwabo da kwabo saƙo ɗaya suke isarwa. Wane saƙo? Shine a cikin musulunci an samu masu rigan musulunci, masu sallah, masu azumi, masu cewa la ilaha illallah, amma kuma suna wasu ayyuka na kafirci da shirka. Shine iya saƙon. Shehu Usman Dan Fodiyo ya faɗi haka, ya tabbatar da haka. Sannan shine Ibnu Abdul Wahhabi shi ma ya faɗa a cikin Kashfu Shubuhat da sauran littattafansa. Amma kaga saboda zalunci na Abubakar Maɗatai bai ɗauko Ɗan Fodiyo ya ce mai ai shi ma ɗan Boko Haram bane, ko kuma a karantar da Nurul Albab yana sabbaba Boko Haram, ko kuma in ba a daina karatun littattafan Ɗan Fodiyo ba ko Nurul Albab ba za a daina samun Boko Haram ba a cikin wannan ƙasa tamu. Abubakar Maɗatai bai wannan magana ba. Sannan sakin shirka akan mushrikai, wancan littafin ma ya fi fitowa da abun a fili, don shi ayyuka yake faɗa ƙarara, masu yin kaza, masu yin kaza kafirai ne, ko da sun yi da'awar musulunci kafirai ne, zaka ga Ɗan Fodiyo yana faɗa. Sannan ɗauki littafinsa Bayanul Bida'i Shaytaniya, zaka ga yana ta kawo abubuwa, abu kaza biɗa ne, abu kaza biɗa ne, abu kaza biɗa ne. Su wannan abu da Abubakar Maɗatai yayi sunan shi son zuciya, sunan shi cin amana, sunan shi ƙarya. Yawwa, Kashfu Shubuhat ba ya da alaƙa da da'awar Boko Haram. Ko da an samu ɗan Boko Haram ya ɗauki littafin ya yi hujja da shi, ya karanta shi, ba su da alaƙa. Ba su da alaƙa. Eh, ba su da alaƙa. To ka gani? To wannan za mu taƙaita da abin da ya kawo a cikin wannan littafin nasa. Saboda haka ita ce gaba ta farko. Ƙaryar da Abubakar Maɗatai ya yi na cewa wai alaƙa tsakanin Boko Haram da littafin Ibn Abdulwahab shine mai suna Kashfu Shubuhat. Ya ce akwai alaƙa, kuma in ba a daina karanta da littafin ba, ba za a taɓa daina samun Boko Haram ba. To yanzu shin Boko Haram a yanzu ci gaba take yi ko raguwa take yi? In ma baka ce ta mutu gaba ɗaya ba, to an ci ƙarfinta. To tambaya ga Abubakar Maɗatai, an daina karanta Kashfu Shubuhat ne? Eh, an daina. Sannan a Kano yanzu suwaye 'yan Boko Haram, tunda a Kano kake? Ka isa ka fito ka nuna ga wani ɗan Boko Haram ne a Kano a yanzu? Kenan a Kano an daina karanta Kashfu Shubuhat? Eh, da Allah in mai magana wawa ne, to mai saurare yana da hankali, ba wawa bane. Eh, ba wawa bane. So su waɗancan su Abul Fasadi da suka fito suna cewa Wahabiya 'yan Boko Haram ne, Malam Ja'far ɗan Boko Haram ne, Malam Albani Zaria ɗan Boko Haram ne. Ga inda ya ɗauko maganat. Daga wannan tantirin ɗan bidi'a Abubakar Maɗatai, shi ya fara rubuta wannan magana, Abul Fatahi ya ɗauka, shi kuma ya zo yana yaɗawa a duniya. Saboda haka Abubakar Maɗatai shine na farko wanda ya kamata a fara kai ga hukuma. Shi ya kamata. Sannan gaba ta biyu, za mu ɗan yi ishara don kusancewa Abubakar Maɗatai bai gane karatun ma bai yi shi ba, ballantana ma ya gane. Wato akwai wasu littattafai guda bakwai wanda duk mafi yawan wa'annan ƙarerayin, ire-iren wa'annan ƙarerayin da muke faɗa a yanzu, to cikin wa'annan littattafan ne yake ɗaukowa. Duk lokacin da zaka ji ya ce Ibnu Taymiyya kaza, Ibnu Abdul Wahhabi kaza, Ashekul Albani kaza, to ba wai littattafansu ba ne Abubakar Maɗatai ya buɗe ya karanta ya gani. A'a, an samu wasu ‘yan bidi'a, narkakku a bidi'a, baƙaƙen sufaye da suka yi rubuce-rubuce suka zazzagi malaman sunna, suka yi musu ƙarerayi a cikin littattafansu. To daga gare su ne shi kuma Abubakar Maɗatai yake komawa yana ɗauko waɗannan maganganun yana rubutawa a wannan littafin nasa. Misali, za mu fara da Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. A cikin darussan da muka yi, kun ga mun kawo inda ya faɗa cewa Ibn Taymiyyah ai shi ya fara cewa ba a tawassuli ko da manzon Allah da abin nan, da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da haƙƙinsa ko da jahihi. Mun kakkaranto wannan cewa shi ya fara hana tawassuli, wanda kuma ya rubuta haka. Sannan kuma ya faɗa a bidiyo, mun danna bidiyon ina jin. To inda ya ɗauko wannan magana, akwai wanda ya ɗauko ta, akwai wanda ya yi ta. Sunansa Taqiyuddin Subki. Taqiyuddin Subki, inda Abubakar Maɗatai ya ɗauko ta cikin littafinsa ya ɗauko. Subki shi ya rubuta cewa Ibn Taymiyyah shine farkon wanda ya fara hana tawassuli, da cewa kuma ba a istigasa, neman agaji da manzon Allah. Wanda mun yi raddin wannan shubha a karatukan suka gabata. Ka koma littafin shi Taqiyuddin Subki mai suna Shifa'us Siqam. Shifa'us Siqam fi ziyarati khairil anam. A ciki yayi wannan magana din. To daga nan ne Abubakar Maɗatai ya ɗauko. Yawwa, kun ji a masdari ko marji'i, babban marji'i na farko ga Abubakar Maɗatai wajen sukar Ibn Taymiyyah da kuma yi masa sharri da ya masa ha'inci. Sa'annan littafi na biyu, akwai wani littafi da wani mashirmanci ya rubuta, wai ya mai suna Akhta Ibn Taymiyata fi haqqi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa ahli baiti. Wai kusakuran Ibn Taymiyya a haƙƙin manzon Allah da kuma haƙƙin ahli baiti. Tun a sunan littafin ma ya samu matsala. Kaga sai ce wai akhta jam'u khata'in, kusakurai. To dama wa ya ce ma Ibn Taymiyya ma'sumi ne? Kaga tun a rubuta, tun a sunan littafin ma babu balaga, babu fasaha. Ai ba wanda ya da'awar cewa Ibn Taymiyya ma'sumi ne. Ballantana har ka zo ka ce wai zaka kawo kusakuransa. To dama mun ce baya da kusakurai? Shi ya taba da'awar cewa baya kuskure? Bai taba ba. Bai rubuta haka ba. Sannan almajiransa ba su rubuta ba. Sannan mu ma ba mu zo daga bayan mun faɗa ba. Akasin haka ma shi yake rubuce a cikin littattafansa cewa ba wanda an ma'asumi in ba manzon Allah ba. Ya yi wa'annan bayanan a littattafansa daban-daban. To amma wai ya zo ya ce wai ga kusakurai na Ibn Taymiyyah. Kasancewa dai dan bid'a da ƙiƙi ne. Sunansa Mahmud Sa'id Sabih Mamduh. Shi ya rubuta wannan littafi.
To shi wannan littafin na kusakurai, Akhta Ibn Taymiyyah, duk wata ƙarya da zaka ji jahilan suna karantawa cewa Ibn Taymiyyah ya zagi Sayyidina Ali, ya zagi wa, ya zagi Ahlul Baiti, maƙiyin Ahlul Baiti ne, yana kaza, yana kaza, yana kaza. To wannan daga wannan littafin ne Abubakar Maɗatai ke ɗaukowa. Shi fara rubuta wannan ƙarerayin cewa Ibn Taymiyyah yana adawa da Ahlul Baiti saboda ƙarya. To a ciki wanda shi wannan littafi tuni malamai sun masa raddi ta fuskar sauti, wasu sun yi rubuce-rubuce sun bayyanar da shirmen ma malamin, kamar yadda shi wancan Asubki shi ma an masa raddi. Duka in mun kai ƙarshe za mu zo mu ɗaya bayani. To saboda haka duk wani zagi da zaka ji an ce ma wai ai Ibnu Taymiya ai yana zagin Ahlul Baiti, to daga wannan littafin shi Abubakar Maɗatai yake kwafowa yana sakawa a littafinsa. Ba littattafan Ibnu Taymiya din yake budawa ya ga abin da Ibnu Taymiya din ya faɗa ba, shin da gaskiya ne, tunda maƙiyinsa ne ya ce mai wani. Ga ƙa'ida kuma idan maƙiyinka ya faɗi wata magana a kanka ta ɓatanci, ba a gasganta shi, bincike za a yi, sai an bincika ka faɗa da gaske. Allah ya sa mu dace. Littafi na uku shine Raf'ul Manarati litakharij ahadith tawassuli wa ziyara. Shi ma dai na wannan malamin ne Mamduh. Mamduh shi ya rubuta wannan littafin, shi wancan da ya rubuta Akhba'u bin Taymiyata. Wanda ya kawo hadisai na ƙarya. Na ƙarerai. Yawa, to idan shi kuma kaji suna da'awan cewa ai in ma ka je aikin haji ai baka kai ziyara ga kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ai kamar ma baka yi aikin haji ba. Haka wasu suke ƙoƙarin korewa, ko ka aibanta Annabi, wanda aikin haji bai da alaka da ziyarar ma Madina kwata-kwata. Arkanul hajj, rukunnan aikin haji, to daga cikinsu babu zuwa Madina ma gaba ɗaya babu. To shi wannan malamin ya tattaro hadisai na ƙarerai, ya ce wai zai yi takarijinsu da abin da ya shafi tawassuli da kuma ziyara. Sannan littafi na huɗu akwai Adduraru Saniya. Yawwa, wannan abin da ya shafi Shekul Islam kenan, Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Duk wata suka da zaka ji da wata aibantawa, to a wannan littattafan ne shi Abubakar Maɗatai yake ɗaukowa. Littafi na huɗu, Adduraru Saniya fi Raddi alal Wahabiyya. To sai abin da ya shafi shi Ibn Abdul Wahhab wanda muka yi magana yanzu a kansa. A shi kuma akwai wani malami da ake kira As-Sayyid Ahmad Dahlan. Dahlan, wannan sarkin wasawasi ɗin nan, sarkin auham da ƙarerai. To shi kuma ya rubuta littafi mai suna Ad-Durarus Saniya fi Raddi alal Wahabiyya. Ita kuma duk wata ƙarya da zaka ga an jingina ga Ibnu Abdul Wahhab, to wannan malamin ne, na cewa shi yana kafirta mutane, yana zubar da jinanansu, yana kaza, yana kaza, ƙarerai dai ga sunan. Ya ɗaga sanda ya ce sanda ta tafi Annabi Muhammad, wal iyazu billah. To wannan da kuke gani, shine Ummul Khaba'is. Kawai zaunawa ya rubuta littafi ya faɗi abin da yake so sarransa akan shi wannan malami Ibnu Abdul Wahhab. Ba ma daga littafin sai ke ɗaukowa ba fa. A'a, ai daga cikin aƙidarsa akwai kaza, daga cikin aƙidarsa akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, ƙarerai daban-daban. To Abubakar Maɗatai nan yake kwasu duk sharrin da yawa Ibnu Abdul Wahhab, wanda a ciki ma har ya jefe shi cewa baya karanta hadisi, baya karanta fiqhu, yayi fatawa cewa a ƙone littattafan fiqhu, ayi kaza, ayi kaza, ya haramta bin mazhaba, yayi wane ne. To duk nan ya kwaso. Wannan ne malaminsa shi Dahlan ɗin. Sannan littafi na biyar na shi Dahlan, Ahmad Dahlan, sunansa Fitnatul Wahabiyya.
Wani littafi ne ƙarami da ya rubuta, wai fitinar wahabiyya. To mai yiwuwa shi Abubakar Maɗatai kila daga nan ne ya so ya kwaikwayi sunan littafin, sai ya sami suna ga abubuwan da zai tsare al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga fitintinu na wahabiyya. To mai yiwuwa ma daga wannan littafin ne ma ya ainihin samu fikirar, ya zo ya ainihin samu suna da zai laƙawa littafinsa. To na shi Ahmad Dahlan ne. So shi kuma duk wani sharri da suka da cin amana da cewa wahabiyya su ne kaza, su ne kaza, waye, to daga wannan ne, daga wannan littafin ne. Sai littafi na shida, shi kuma akan Ashekul Albani rahimahullahu ta'ala. Akwai Hassan As-Saqaf, wannan kasurgumin ɗan ta'addan nan, wa ɗan bid'a ɗin nan narkakke, ya rubuta littafi mai mujalladai guda uku, ya sa mai suna Tanaqudatul Albani Alwadiha fi ma waqa'a lahu fi tashih al-ahadith wa tad'ifiha min akhta'in wa ghalatatin. Su da littafin kenan, mujalladai guda uku ne. Wai makasudin littafin zai tattauna tifka da walwala. Zaka ji suna yawan cewa ai Albani na da tifka da walwala, zai sahaha ya dawo ya da'ifanta, zai da'ifanta ya dawo ya sahaha. Kuna jin suna faɗa wannan ko? To daga wannan littafin, duk wanda zaka je yayi wata magana dangane da wannan, to daga wannan littafin ya gani. Nan ya ɗauko. Shi ma Abubakar Maɗatai ya faɗi haka. Shi malamin shi ya zauna ya rubuta littafi mujalladai guda uku. An gane ko? Yawwa, ya ce wai zai tattara hadisan da shi a Shekul Albani ya samu tanaqudat da kusakurai wajen ingantawa da kuma da'ifantawa. A ciki ya sussuki a Shekul Albani, ya jahiltar da shi, ya nuna cewa ma a Shekul Albani ma ba malamin hadisi ba ne. Wanda daga nan Abubakar Maɗatai ya kawo a cikin littafinsa Al'awasim, shi ma ya rubuta, a ciki ya faɗi wata magana ta zalunci, ƙarya, wai yake cewa shi Maɗatai kenan, a Shekul Albani wai ko abin nan menene, ko Arba'unan Nawawi wai bai haddace ba. Wallahi tallahi haka ya rubuta a littafinsa. Arba'unan Nawawi fa. Yawa, wannan hadisai 40 ɗin wanda ake haddatar da 'yan Islamiyya, wai ko shi a Shekul Albani bai haddace ba. Saboda haka ya ce a Shekul Albani jahili ne a ilimin hadisi. To kwanan baya yaro ya fito ya ce a Shekul Albani wai zai yi darasi ko zai yi darussa da zai yi nuni kan cewa a Shekul Albani bai ma kai ɗalibin hadisi ba. To kun ga yadda ya ɗauko daga littafin Maɗatai ya ɗauko. Duk, wallahi duk wannan maganganun da kun ji, ummul khaba'is, wallahi Abubakar Maɗatai. Wannan ƙazamin littafin nasa. Izinin Allah, Allah ya taimake mu kuma mun rosa littafin, kuma ya rosu har abada, ba zai ƙara kima ba. Allah ya taimake mu mun tona asirin littafin kuma mun tona mai asiri shi ma. Saboda haka har duniya ta naɗe ila yawmil qiyama, in dai mutum zai saurari bayananmu, to wannan littafin ba zai ƙara kima a duniya ba. To shi wannan yaron wanda ya zagi Annabi, ya ce ma Annabi ƙanƙani. Kun san a baya, a watannin baya ko shekara haka ko sama ga haka, ya zo wai yana hayaniya yana shirme, wai a Shekul Albani wai ko ɗalibin hadisi bai kai a ce masa ba. To Abubakar Maɗatai ya faɗa. Domin wanda ya ce ma irin malami wanda a wannan zamanin kakaf ba a samu kamarsa ba. Hatta maƙiyansa masu adalci sun faɗa, irin su Algumari, ba a samu kamarsa ba. Wai ka fito ka ce ai bai haddace ma hadisai 40 ba. To me kake nufi? Kuma littafin da 'yan Islamiyya ma na haddace shi. Tun a makarantun allo muka haddace wannan littafin. Tun a makarantun allo ma. Tun ba mu san ma ma'anar hadisi ba.
Ka zo ka rubuta, ka ɗauko daga wasu. Shi wannan maƙin Albani ne, Hassan As-Saqqaf, babban maƙin Albani ne, kuma ya zo ya zazzage shi, ya masa ƙarya, ya masa sharri. Ka zo ka ɗauko ƙasa a cikin littafi. Sannan an samu wasu wawaye jahilai waɗanda ba su san ilimi ba, su san karatu ba, sun zo sun ɗauka su ma suna yaɗawa ga duniya, a tsammanin su ilimi suke yaɗawa. To kaga duk ɓarnar da suka yi, makomansu shine Abubakar Maɗatai. Abubakar Maɗatai makomansa wa'annan malaman da muke kawowa. Sai littafi na bakwai, inda Abubakar Maɗatai yake kwashe-kwashensa da ƙarerayinsa, shine hawayo na shi Hassan As-Saqqaf, littafi mai suna Al-Bisharatu wal Itihaf bima bayna Ibn Taymiyata wal Albani fil Aqidati min al-Ikhtilaf. Wai bishara da tsaraba da yin tsaraba kan tattaunawa tsakanin abin da ke tsakanin Ibn Taymiyya da kuma Ash-Shaykhul Albani alaihima rahmatullah. Wai saɓanin da ke tsakaninsu, inda shi Albani ya saba ma Ibn Taymiyya, to wai shi ne zai yi ƙoƙari ya kawo. To shi wannan littafin da kuke ji, ina maganar da muka fara tattaunawa kanta cewa ai a Ibn Taymiyya mujassimi ne, wannan maganganun cewa Ibn Taymiyya ya ce ai Allah yana zaune akan saman gadon bayan sauro. Kun tuna ai? To wannan malamin shi ya rubuta haka a wannan littafi. Daga nan ne Maɗatai ya kwaso. Nan ya kwaso. Wato a taƙaice za ku fahimci harkan Maɗatai duka kwashe-kwashe ne. Shi wannan ya rubuta littafi, Hassan As-Saqqaf ya ce ai Ibn Taymiyya mujassimi ne, ai Ibn Taymiyya ya ce kaza, ai Ibn Taymiyya ya ce kaza, ya ce kaza, shi kuma ya kwaso ya saka a cikin littafinsa. To shi yasa in ya rubuta muka zo muka yi bayani sai jahilcin sai ya bayyana, saboda ba littattafan yake komawa ya karanta ba. Shi Bayanu Talbisul Jahmiya din ba shi ne ya ɗauka ya je ya karanta ba. Dar'u Ta'arudil Aqali wan Naqal ɗin ba shi ne Abubakar Maɗatai ya je ɗauka, su ne littattafan Ibn Taymiyya. A'a, wani ne mahassadi azzalumi ya yi ƙaryarsa, bai tsaya ya bincika ba, shi kuma ya kwaso. Wani lokacin ma da kuskure ma yake kwasowa, wani zubin ma su ma za su yi kuskure, wanda zuwa gaba duk za mu yi ishara. Muna tafiya abin ne a hankali a hankali. Duka wannan yana bayani ne don ku fahimci waye Maɗatai. Wanda suka ruɗu da cewa malami ne ko ɗalibin ilimi ne su fahimci cewa a tantirin jahili ne. Zama yake da daddare ya sha shayinsa, ya yi baccinsa, ya ɗauko wa'annan littattafan ya yi kwafe-kwafensa, sai ya koma gefe ya ce ai ya rubuta littafi, ai ya yi bahasi. Ai ya yi bahasi, wanda babu wani bahasi ne. To alhamdulillah, duk waɗannan littattafan da kuka gani an samu malamai da suka yi rududu, suka yi raddi a kansu. Kamar shi Taqiyuddin Subki, an samu Ibn Abdulhadi ya rubuta littafi mai suna As-Sarimul Munki fi Raddi ala Subki, fi Raddi ala Subki. To yayi raddi akan wannan littafi mai suna abin nan Shifa'us Siqam fi Ziyarati Khairil Anam, wanda a cike kawo hadisai na ƙarya kan ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A ciki ya zazzagi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cewa ya kaskanta Annabi, baya ganin kimar Annabi, ya aibanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ziyara, ya ce kar ai tawassuli. To sai Ibn Abdul Hadi ya zo ya ɗauki littafi ya masa martani. As-Sarimul Munki ko As-Sarimul Manki fi Raddi ala Subki. Yana nan da sauran littattafai. Shi Akhta'u Ibn Taymiyyah, saboda shirmen da ke ciki, dan shi ka iya cewa ma wajen rubuta shi ma karama ta Ibn Taymiyyah ita ce ta bayyana. Tun a sunan littafin ma aka samu matsala.
Domin ai ba zance ake yi da cewa Ibn Taymiyyah yana kuskure ko baya kuskure ba. Ai ba ma da, mu ba ma yi, ba ma da isma. To magana nawa tashi muka bari? Maganganu da yawa za mu karanta nashi mu ajiye masa abinsa. Su to kaga inda mun ɗauka cewa baya kuskure, duk abin da ya faɗa za mu riƙa, amma ba haka ba ne. Malami ne yakan faɗi magana ya kawo dalilai, sai a auna magana da dalili sai a aiki da ita, wadda babu kuma sai a bar masa abusa. Eh, haka Raf'ul Manara shi ma an samu malami mu'asiri da ya masa raddi, ya same suna da Hadamul Manara, wanda gaba ɗaya rosa hadisan da ya kawo, tunda hadisai ne maudu'ai, hadisai ne da'ifai, ya tattara a cikin littafi don ya ƙarfafa yin tawassuli da ziyara. To aka samu Amru, abin nan, wani malami da ake kira Salim, ina jin ko Amru Ibnul Mun'im ko in ban manta ba, Amru Salim ko Amru Ibnul Mun'im Salim ko Salim shine farko, amma dai wani abu wanda ya kama da wannan, don na ji rabona da littafin. To ya yi masa raddi, ya yi masa raddi sosai. To haka su Addurar Saniya an samu waɗanda suka yi irin su abin nan, Siyanatul Insan an wasu wasati Dahlan, an yi rudud da dama, duka an musu raddi. Su saboda haka ita gaskiya ɗaya ce, kuma komi daɗewa wannan gaskiya ita ce take tabbata. Ita take tabbata. Duk abin da ba gaskiya ba roshewa yake yi. So a taƙaice abin da za mu ɗan taƙaita a kansa a wannan zaman kenan, ishara akan waɗannan abubuwa guda biyu. Abu na farko, a Abubakar Maɗatai ƙoƙarin alaƙanta Boko Haram da ya yi da littafin Kashfi Shubuhat, wanda wannan kazibun ne, wazur, kazibun ne wazur, ƙiran ƙarya ne yayi. Sana abu na biyu kuma shine haskaka ma al'umma akan waye shi Maɗatai. Wa'annan littattafan da na jero guda bakwai, to wa'annan malaman guda uku, duk wani cin mutunci da ka ji yanzu ana yi a social media, to Abubakar Maɗatai shi ya ɗauko daga wa'annan littattafan ya sa littafin su, kuma yaran suka ɗauki littafin suna yaɗawa ga duniya. Malami na farko shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Na biyu Ash-Shaykhu Ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Na uku Ash-Shaykhul Albani, wato Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Su ne Abubakar Maɗatai ta ƙoƙarin yaya zai yi ya ci mutuncin su, ya rusa su a cikin wannan littafin. Kuma ko a yanzu a social media ku kula, waɗanda waɗannan jahilan suka fi mai da hankali a kansu su ne waɗannan malaman guda uku. Duk wannan fa da sisa Abubakar Maɗatai ce, duka da sisa ta ce. Fishe za ka ji a cikin littafin yana kiran Ibn Taymiyyah da at-tagutu thani, ɗagutun wahabiya na biyu, haka ya kira Ibn Taymiyyah. Ibn Abdul Wahhab yana kiransa da at-tagutu thalis lil wahabiyya. Wai yana so ya tabbatar da cewa ai wahabiyawa suna bautar Ibn Taymiyyah, suna bautar Ibn Abdul Wahhab. Wanda wannan kaga ƙarya ne. Shi ma ya san wallahi tallahi ƙarya yake. Ya sani ba ma bauta ma Ibn Taymiyyah, ba ma bauta ma Ibn Abdul Wahhab. Ya sani. Ya sani ba ma bautar kowa sai Allah. To shi yasa zaka ga sauran malamai na sunna ma ba su cika kula su ba. Waɗannan uku ɗin su ne duk wani ɗan bid'a shine ba su ne barazanarsa. Duk inda ɗan bid'a zaka je yayi suka ga sunna, to waɗannan malaman uku su yake jan haushinsu.
In zagi ne su yake zagi, in ƙarya ne su yake wa, in sharri ne su yake wa. To wannan al'ada ce ta magabatansu. Eh, rubutawa suka ga an yi, suka taso suka isko rubutun, su ma suna yaɗawa. Allah ya samu dace. Za mu buɗe layin waya insha Allah. Saboda masu kira. Idan akwai masu kira sai su kira. Ko tambaya ko abin da ya yi kama da wannan. To an buɗe layi insha Allah. Idan shi Maɗatai ɗin yana kusa, zai iya bugowa sai mu tattauna. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana?
Sheikh Bashir Rijalus Sunna.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Muna jin ka, malam.
Sheikh, barka da himma.
Yawwa, mun yini lafiya?
Alhamdulillah, Muhammad Masruf ne, MD.
Ok, MD, ya kwana biyu?
Lafiya kalau Sheikh, ya himma, ya karatu?
To, alhamdulillah, ga nan muna taɓa, ya naku?
Alhamdulillah, cikin ikon Allah dai tun da aka fara karatu dukan nan ban ba yau.
To, masha Allah.
Wallahi ban samu damar sauraron shi ba live dai sai yau. Amma ina bibiya da insha Allah ko da an kammala an sauka ina bibiya.
Gaskiya ne.
A Sheikh, tabbas karatu sosai, karatu yayi sosai yau, ba ma iya akan shi Maɗatai raddi da tsaya ba. Yau raddi ya keɓanci dukkanin su ne gaba ɗaya, na ga alama.
Eh, to ai ka san abin da yawa ne, gara a yi gaba ɗaya a rage aiki.
Wannan tabbas Sheikh, wallahi raddi kan kowanne ka kwankwasa kan shi tabbas. Kuma wannan abin da ka fito da shi ya ƙara nuna cewa tabbas tabbas shi Maɗatai ɗin nan lalle kwafi yake, yana kwafowa yake daga cikin littattafai wannan littafin.
Haka ne. Gaskiya ne.
Kuma bi kai ya iya rubuta littafi ba, ya yi ƙoƙarin wannan kwafe-kwafen, gashi yanzu ya zo ya bayyana zalunci a cikin abun.
Haka ne.
Tunda in ba zalunci ba malam, da za ka ce wai karanta da littafin kashe Buhari ne yake yin kusin ɗin Boko Haram.
Wallahi haka ya faɗa.
Shekara nawa, shekara nawa ana karanta littafin Kashfush Shubuhat. Amma yau Boko Haram duka shekara ta nawa?
Gaskiya ne.
Wannan tambayoyin Sheikh bai da amsar su, kuma kamar yadda ka faɗa shi ne ma ya kamata a ce an fara tsarewa, inda shi ya jinginawa wayannan malaman guda uku namu da Malam Ja'far da biyu ke zan ya jingina musu Boko Haram, kamata a ce an fara kama.
Gaskiya ne.
To amma watakila dai abin da ya sa ba biyo kan shi ba, watakila kuma wanda suke kamawa da su san wannan littafin ba, san a nan ya ɗauko ba.
Eh, yana yiwuwa, haka nake tunani ni ma.
To kaga yanzu tunda dai yanzu bayani ya fito, lalle ya tabbata cewa shi ne yake kusa musu wannan abin da ke faɗa, ya kamata hukuma ta waiwayo.
Gaskiya ne.
Kamata ai hukuma ta waiwayo kan shi, shi ma a yi a bincike kai, ya kawo da hujjoji da abu ne wanda an yi Boko Haram har yanzu ana jin idin ta a wurare.
Haka ne.
Ya kawo mutum guda wanda sanadiyar karanta littafin Kashfush Shubuhat ko dan Boko Haram. Ke tsaye ma.
Kwarai kuwa.
Sheikh, Shek, muna muku fatan alkhairi. Ubangiji da Allah ya ƙara muku ikhlasi a cikin wannan aiki.
To amin, amin. Amin MD, ina godiya sosai, jazakumullahu khairan. To, network ɗinka ya yanke. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ranka daɗe, Malam Bashir.
Yawwa, tare da kai.
Assalamu alaikum.
Muna jin ka, tare da kai. Na'am, wa alaikum assalam.
Masha Allah. Sunana Ahmad Agodi ga nan Kamaru.
A daga tarayyar nan, abin nan, Jamhuriyar Kamaru kenan.
Muna godiya da wannan karatuka da ake, alhamdulillah. Allah wanda Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya da ƙarfin gwiwa.
Amin, amin, Allah ya amshi addu'o'i.
Yawa, kuma muna faɗa cewa yanzu dai lokaci yayi da ya kamata lallai lallai a tabbatar an titsiye Malam Maɗatai akan wannan littafi da yayi na jingina wa Ahlus Sunna Boko Haram gaskiya. Yana daga cikin wannan shirin da ya dasa kenan waɗannan jahilan na Bauchi suke yaɗa shi, kuma har ya zama ake taɓa su Malam Jafar, ake taɓa su Malam Albani.
Gaskiya ne.
Da haka shi sa a koyaushe muke cewa lallai lokaci yayi da Ahlus Sunna za su tashi su farka. Lallai wannan sharri an daɗe ana yi, yayi yawa, ya kamata yanzu tunda har mutum ya rubuta a littafi, yanzu dai ya kamata cikin sauƙi a kai ma jami'an tsaro ya zo ya kare kansa akan wannan maganganun gaskiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi ya kamata lokaci ya yi da za a daina ɗaga kafa akan duk wa'annan, domin sun nuna mutane cewa lallai a shirye suke su yaƙi Ahlus Sunna ta kowane ɓangare. Ya kamata kuma Ahlus Sunna su kuma su tashi su dage akan wannan al'amari.
Haka ne.
Da haka muna godiya, Allah wasu Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karfafe ku, muna jin daɗin karatuttuka, alhamdulillah. In kuma yanzu wallahi alazim Malam Bashir, ba wai don kana karatu ba. Fitowan ku nan a matsayin matasan sunna, alhamdulillah, wallahi barna na raguwa gaskiya tsakanin da Allah, mu kan mu adalci. Wallahi barnan raguwa yake ta yi ba karuwa yake ba gaskiya tsakanin da Allah. Wannan ke nuna Allah yana tare da ku kenan. To Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara ilimi mai albarka, kuma babban abin da muke roƙo Allah ya ƙara muku ikhlasi, ku yi dan Allah. Sannan mu ci gaba da addu'a ga babban malamin mu Dr. Idris, Allah ya fito da shi lafiya, Allah ya kare shi.
Amin.
To mun gode, jazakumullahu khair.
Wa iyyakum. To, Allah abin da ka faɗa haka ne. Eh, akwai buƙatar ita hukuma ta gayyace shi wannan bawan Allah Abubakar Maɗatai, wanda shi ne ya fara jingina mu ga Boko Haram, da kowa ya san cewa ba mu da alaƙa da su, a raddi muke musu na ilimi, sannan ba ma goyon bayansu, amma ya fito tun daga kan Muhammad ibn Abdulwahabi har zuwa naɗewar ƙasa, duk inda wani mabi sunna yake to yana da haƙƙi akan Abubakar Maɗatai. Ya yi masa ƙazafi don bai yiwa a samu ahalus sunna ɗalibi wanda bai karanta Kashfu Shubuhat, bai yiwa. Allahumma sai dai kai bai ma yiwa don littafi ne wanda ya riga ya game duniya. So to kaga cewa wannan littafin shi ne ke kawo Boko Haram, kuma in ba a daina karatunsa ba, ba za a daina samun Boko Haram ba a wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashe. To kaga akwai buƙatar a tutse shi, ya kawo dalili, ya kawo dalili. Idan baya da dalili to ya kamata a hukunta shi. Kamar yadda wanda ya ɗauko daga littafinsa, shi bai abin nan ɓeran faila yake ko waye, kaga shi daga littafin nan ya ɗauka, ya je kakkama sunayen wasu malamai ya ce musu ‘yan Boko Haram. Aka kai shi ga hukuma, ya zo ya fito live ya ce ya ba su haƙuri, ya ba iyalan su haƙuri da ɗalibansu. So to kaga wanda ya assasa abin to shine aula a fara kamu.
To amma uzurin da muke ba su, tayo ba su san cewa shi Maɗatai ɗin shi ne ya janyo wannan abun ba, shi ne ya fara rubutawa a littafinsa ba. To yanzu gashi mun fito ma duniya da shi. Abin da ke ɓoye an fito da shi fili. So ina ganin duba da lokaci nan za mu tsaya insha Allah. Dama karatun ba mai tsayi ba ne. A wani zaman sai mu ɗora a inda muka tsaya a halka ta 11. Fatanmu Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu kuma ya karɓi wannan aiki da muke yi. Shi kuma wannan bawan Allah idan mai shirya ne Allah ya shirya da shi. Haka muke fata wallahi. A waye gari muga Abubakar Maɗatai ya fito ya janye daga wayannan ƙarerai kuma ya tuba, sannan ya hana yaɗuwar littafin cikin al'umma. Saboda kamar yadda yin ƙarya yake haram, to haka yaɗa ta ma haram ne. To subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.